Wai da gaske ne Shehu Tijjani ya ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam da rana a farke? Wannan shine darasinmu na fudu a cikin karatu da na ɗauko darasi 40 game da rayuwar Shehu Tijjani da ɗariƙan Tijjaniya a cikin wannan littafi na At-Tuhfatu Saniya bi Tawdihi Tariqati Tijjaniya na Al-Allama Tahir Maigari rahimahullah. Mala ya ce al-wirdu Tijjani aw at-tariqatu Tijjaniya, ɗariƙan Tijjaniya. صرح الشيخ التجاني بأنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم بعيني رأسه يقظة لا مناما. Shehu Tijjani ya sarraha ƙarara cewa ya ga annabi da idonsa a farke ba cikin barci ba. Wa huwa yawma idhin bi qaryati Abi Samghun sanata 1196. A lokacin Shehu Tijjani yana garin Abu Samghun, wancan gari da aka kore shi ya koma can shekara ta 1196. A shekaran da aka kore shi ya koma Abu Samghun, a shekaran ya ce ya ga annabi ya zo mishi karara. Wa akhbarahu bi annahu huwa murabbihi wa kafiluhu wa annahu la yasilu ilayhi shay'un min Allah illa ala yadayhi biwasitatihi wa huwa mumidduhu. Yace annabi sai ya bashi labarin cewa shi zai mishi tarbiyya, shi zai kula da shi, kuma babu wani abu da zai zo wa Shehu Tijjani daga Allah face ta hannunsa, kuma annabi zai ƙara mishi duk wani abu da yake buƙata, kuma babu wato wani da ya isa ya mishi gori cikin shehunnan ɗariƙo. Wa qala lahu la minnata li makhluqin alayka min ashyakhi at-tariqi wa fataha Allahu lahu ala yadayhi sallallahu alayhi wa sallama falaqanahu wirdahu alladhi adhina lahu fi talqinihi lil khalqi wa tarbiyatihim bihi. Shehu Tijjani ya ce annabi ya ce mishi babu wani shehu da zai maka gori, kuma haka annabi ya ce da shi Allah ya mishi buɗi ta hannunsa, ya laƙana mishi wuridinsa wanda annabi ya bashi izinin ya laƙana wa bayi, ya ba su tarbiyya da shi alal umumi wal itlaq. Wa qala lahu utruk anka jami'a ma akhadhta min jami'i turuqi walzam hadhihi at-tariqa min ghairi khalwa wala i'tizal 'anil nas. Annabi ce da shi ka rabu da dukkan wata ɗariƙa, ka kama wannan ɗariƙa da na baka ba tare da ƙauracewa mutane ba. Wato Shehu Tijjani ya jima yana shirya ma wannan al'amari tun a garin Tilmisan, ya so ya bayyana wannan abu, amma malamai ba su bashi wannan dama ba. A ƙarshe ma aka kai ƙaransa zuwa ga hukuma, aka kama shi, aka mai hukunci, aka kore shi. Amma fa ya baiwa almajirinsa Ali Harazimi labari cewa ku je ku yi haƙuri har buɗi ya zo. Malam sai ya ce wa nahnu na'rifu qat'an anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yakhruju li ajli ahadin minan nas ba'da mautihi li'annahu mata sallallahu alaihi wasallama. Mu mun sani cewa tabbat annabi bayan mutuwansa baya fitowa saboda wani ƙarara bayan mutuwarsa, don annabi ya rasu alaihi salatu wasalam. Idh law kana nabi sallallahu alaihi wasallam yakhruju li ahadin ba'da mautihi la kharaja li ashabihi, la kharaja li ajli ashabihi. Da ce annabi zai fito wa wani bayan mutuwarsa, to da ya fito wa sahabbansa. Abokan tattaunawan mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ku tsaya ku ji wannan magana da kyau. إذ لو كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج لأحد بعد موته لخرج لأجل أصحابه. Da a ce annabi zai fito wa wani iri-iri a farke, da ya fito wa sahabbansa waɗanda suka kasance khalifofinsa fi tablighi risalatihi, wurin isar da saƙonninsa bayan mutuwarsa, ila al'alami wa muzawalati umuri dinil islami wa mahami daulati islamiyya wa shu'unil muslimina. Da a ce annabi zai fito wa wani gaba da gaba, ido da ido, saboda wani al'amari, da ya fito wa sahabbansa. Fawaqa'u fi mashakila muta'addida wa fitanin mukhtalifa, kullu wahidatin minha tahtaju ila khurujihi liyu'tiha hallahu al-khas hatta yanhasima an-niza. Sahabbai sun auku cikin mushkila daban-daban, kowace mushkila tana buƙatan annabi ya zo ya ce musu ku yi kaza, ku bar kaza, har a kawo ƙarshen saɓani.
Walakinahu lam yakhruj ilaihim, bal i'tamadu ala at-ta'lim allati akhadhuha anhu fi hali hayatihi. Sai dai annabi bai fito masahabbai ba a cikin dukkan saɓani da suka samu, sai dai sahabbai sun dogara da karantarwa da suka karɓa daga annabi alaihi salam lokacin da yake raye, kamar faɗin Allah: wa amruhum shura bainahum, al'amarin su in abu ya bujiro za su yi tattauna ne tsakanin su, kamar faɗin Allah: ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku masu imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, ku yi wa ma'aikinsa da'a, ku yi wa shugabanninku da'a. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khair wa ahsanu ta'wila. Idan kuka yi jayayya a cikin koma menene, kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzonsa, in kun kasance ku yi imani da Allah ranar kiyama, wannan shine alheri a gare ku. Wa dhalika birruju'i ila kitabillahi wa sunnati rasulihi thabitati anhu sallallahu alaihi wasallama min tariqi riwayati an ashabi ridwanullahi alaihi. Wannan kuma yana kasancewa ne ta hanyar komawa zuwa ga Alkur'ani da sunnonin Annabi alaihi wasallam wanda aka ruwaito daga sahabbai, Allah ya kara musu yarda. La an yakhruja aljun dajjalun ala sufaha'i atba'ihi wa yaqula lahum kadhiban annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqdatan la manaman. Ba wai wani kato ya huto ba ya ce maka wai ya ga annabi kiri-kiri ya ce mishi kaza da kaza. Wala yusaddiquhu illa al-jahilu, ba mai gasgata masu wannan ƙarya sai dai jahili, ad-dallu batacce, aw al-balidul mughaffal, sai kuma mutum wanda yake wawa gafalalle. Thumma innahu lam yarid fi nususi shar'i kulliha. Sannan ku sani babu wani abu da ya samu a cikin nassoshin shari'a duka, a Qur'ani ko a hadisi, babu abin da ke tabbatar cewa lalle annabi alaihi wasallama zai huto bayan mutuwarsa ya dinga kai kawo a gidajen shehunnan ɗariƙa. Lam yarid fi nususi shar'i kulliha ma yuqarriru anna nabiy sallallahu alaihi wasallam yakunu ba'da mautihi ruhaniyan yataraddadu bayna diyari shuyukh at-turuq الصوفية يعطيهم ديانات جديدة وعقائد أخرى تناقض العقيدة التي جاهد هو وأصحابه لتأسيسها. Ba samun wani aya ko hadisi ba da ke nuna wai annabi zai huto da kansa ya dinga kai kawo a gidajen shehunnai, ya dinga ba su addini sabo, ya dinga ba su aƙida wanda ya ci karo da aƙidan da annabi ya yi jihadi ya rayu akan tabbatar da ita da shi da sahabbansa. Bari ma sabanin haka, qad hazzara annabi sallallahu alaihi wasallam min ad-dajajala al-kadhaba. Annabi ya ba mu labarin waɗannan maƙaryata, amsalu Sheikh Ahmad Tijjani, misalin Sheikh Ahmad Tijjani, allazina yaz'umuna annahum rusulu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke riya cewa su manzannin manzon Allah ne alaihi wasallam. Arsalahum bi tariqatin ilaina, wai annabi ya aiko su da wani dariqa, ya ba su dariqa zuwa gare mu. Annabi bai ba su ba, ba gaskiya ba ne. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, manzo Allah yake cewa alaihi salatu wasalam: la taqumu as-sa'a hatta yub'atha dajjaluna kadhabuna qarib min 30 kulluhum yaz'umu annahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa annabi ya ce kiyama ba za ta tsayu ba har sai an samu wasu maƙaryata guda 30 ko kusa da 30, dukkaninsu suna riya cewa su manzanni Allah ne. Sai malam ya ce ku tsaya ku je, ya ce wa kullu man lam ya'rif anna idda'a ash-shaykh at-Tijani annahu akhadha tariqatahu min Allah biwasitati Jibril wa Nabi sallallahu alaihi wasallam huwa idda'u an-nubuwati war-risalati, na'rifu annahu la ya'lamu an-nubuwa war-risala wala idda'ahuma li jahlihi wa ghaflatihi. Duk wanda bai san cewa iddi'a'in da Shehu Tijjani annabi ya kawo mishi sako daga Allah, duk wanda bai san wannan iddi'a'in annabci ne ba da manzanci, ko kuma iddi'a'in annabci da manzanci, duk wanda bai san wannan ba, to wannan mutumin jahili ne. Bai san annabci ba, bai san manzanci ba, bai san iddi'a'in annabci ba, bai san iddi'a'in manzanci ba. وقد ألزم النبي صلى الله عليه وسلم جميع المسلمين الوقوف على ما كان هو عليه وأصحابه. النبي ya lizintawa wato dukkanin musulmai su tsayu akan abin da shi yake a kansa da sahabbansa, wa an yabta'idu an kulli ma ahdathahu almuhdisun, su nisanci duk abin da masu kirkira suka kirkiro. Manzo Allah yake cewa alaihi salam, hadisin Tirmidhi ya ce: Innahu man ya'ish minkum, duk wanda ya rayu cikin ku, fasara ikhtilafan kasira, zai ga saɓani kala kala, zai ga darikai kala kala, zai ga mazhabobi kala kala, zai ga addinai kala kala, zai ga aqidu kala kala. Annabi sai ya ce fa alaikum bi sunnati, na hore ku da ku riƙe sunnata wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyina, da kuma sunnonin khulafa'ir rashidin Abubakar, Umar, Usman, Ali, ku riƙe su, addu alaiha bin nawajid, ku riƙe su gamgam da turamin haƙora. Wa iyyakum, kashedin ku, wa muhdathatil umur, da kirkirarrun abubuwa, fa inna kulla bid'atin dalala, dukkan wata biɗa bata ne. Faman lam yakun faman fa in lam takun ta'rifu anna kulla bid'atin dalala fa sawfa ta'rifu dhalika fi at-tariqati at-tijaniyya insha Allah ta'ala. Idan baka san cewa dukkan wata biɗa bata ba ne, da sannu zaka sani a ɗariƙan Tijjaniya. Ma'ana Shehu Tijjani fa ya huto ya ce annabi ya zo mishi ƙiri-ƙiri, ya zo mishi kuma da wasu abubuwa na ɗariƙu, wanda wannan magana ba shakka ba gaskiya ba ne. Babu wani hadisi da ke nuna annabi zai bayyana bayan mutuwarsa ga wani ko wani shehu ya zo mishi da sabon addini. Annabi bari ma ya ba da labarin cewa za a yi wasu makaryata sama da 30 bayana za su yi iddi'ayin annabci. Kuma annabi ya tsoratar da mu game da wannan mutane, ya umarce mu da mu riƙe sunnarsa. Wannan karatu idan har kana da rabo ka gane, to kana iya gane cewa duk abin da shehunne suke faɗi na cewa annabi ya hutu musu ƙiri-ƙiri, ya gaya musu bar kaza ko su yi kaza, wallahi tallahi ƙarya ne. Allah ya shirya.